بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، uwana musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka na samu wayoyin mutane daban-daban suna mini tambayoyi game da abin da ya shafi ganin wata na Shawwal na wannan shekarar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442. Kuma da yawa su yi ta bugo mini waya, duk da yake ban ɗauka ba ɗin saboda wasu uzurra, amma na san da yadda Allah magana da ɗaya ce, shine abin da ya shafi ganin wata. So magana ɗaya dai, ni ba ni Najeriya yanzu, don haka ban iya wani hukunci ko kuma in ce wani abu game da abin da ya shafi ganin watan Najeriya. Sai dai magana guda wadda take tabbatacciya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Ku ɗauki azumi don ganin wata, jinjirin wata, sa'annan ku aji azumi don ganin jinjirin wata. Wata ba lissafin shi ake yi ba, ganin shi ake yi. Wanda duk ya zo maka gabanin lokacin ganin wata ya ce maka za a ga wata ko ba za a gani shi ba, ka ce miki maƙaryaci. Wannan labari ne kurum. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu wannan ba. Na san na yi ta karance-karance har rubutu na yi akan wannan matsalar, ina ma mutane bayani cewa ba a amfani da astronomical calculations, lissafin astronomy ba a amfani da shi cikin abin da ya shafi harkar ganin wata. Malamai na Musulunci sun yi ta maganganu a kai, malamai na jiya da na yau sun yi maganganu masu yawa, sun yi maganganu masu yawa cewa kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3 ko kuma ran da ake dibin wata kamin lokaci, wani bai isa ya fito ya ce za a gan shi ko ba za a gan shi ba. In mun ɗauki littafin Almugni na Ibn Qudama, za mu ga Ibn Qudama ya faɗi haka, za mu ga yana cikin Sharhul Muhazzabi na Imamun Nawawi. Sa'annan za mu ga malamai dai ga sunan birjik, su Shekul Islam Ibn Taimiyya da makamantansu. Malamai tun daga su Abubakar As-Siddiqul Akbar har zuwa 'yan autan magabatanmu gabaki ɗaya ba su yarda da lissafi ba. Wani zai buɗe baki ya ce maka ai jiya ba su iya lissafi ba, saboda Annabi ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsub. To wannan suna yi hadisin mummunan fassara ne. To yanzu da aka iya lissafin, mutum nawa ne yake iya yin astronomical calculations ya zo ya gano watan? Sannan malamai sun tabbatar ko a jiya akwai waɗanda suna iya lissafin. Shi yasa ma Annabi ya ce mu al'umman musulmi ba mu yi, ba mu amfani da astronomical calculation, na la naktubu la nahsub, ba mu rubuta kalanda mu ce ga ko kwana nawa zai yi wata, sannan wala nahsubu, sannan ba mu ƙididdige shi, ba mu ko ɗaya ciki. Annabi ya riga ya karantar da mu haka. Mu ba mu yi, mu musulmi. Kirista su suke yi. January sun san kwana nawa zai yi, February sun san nawa yake yi, March, April, May, June, July. Amma watannin Musulunci ba wanda ya san ko kwana nawa ne zai yi, 29 ne ko 30, sai Allah. Don haka mutane su yi hankali. Harkan ilimin kimiyya tana da iyaka, tana da iyaka inda ake iya amfani da ita. Akwai limitation. Ba ko menene za ka ɗauko ka kawo cikin Musulunci ka ce za ka yi aiki da shi ba, don gobe wani sai ya kawo maka ma wata na'ura wadda za ta yi ma sallah, a ce ai ci gaban zamani ne, ga na'urar nan ta yi ma sallah, tunda yanzu ga yanan ka taho lissafi da ake yi ka ce da shi za ka amfani ka gano wata. Duk da Saudiya ba haka suke ba, dibin wata suke yi. Duk da su Saudiya ɗin dibin wata suke yi. Wannan kalandar da suke, Ummul Qura Islamic calendar, ba kalanda ce da ke tabbatar da Ga lokacin da za a ɗaukar azumi ko aji azumi ba. Kalanda ce wadda suke yi domin aikin ofis kurum. Amma harkar da ta shafi wata, dibawa ake yi. Babban muftinsu ga baki ɗaya, Bin Baz, ya tabbatar da haka. Ya yi fatawa cewa Saudiya can farko sun yi amfani da kalandar, amma daga baya suka yi U-turn, suka dawo suna amfani da dibin wata, domin shine abin da sunna ta karantar. Duk abin da bai tsirar da jama'a da ta wuce ba, jama'a al'umma ta farko ba, to wallahi 'yan uwa musulmi, mu san da cewa wannan abin ba zai taɓa kuɓutar da mu ba, ko ba zai taɓa haifar mana alkhairi ba. Don haka ya zama wajibi gare mu mu ji tsoron Allah. Wannan lissafin mu ɗebe shi cikin addinin mu, bai cikin addini. Mu dibi wata kamar yadda Annabi ya ce a dibi wata. Wasu sun ce na jiya ba su iya calculation ba, ba su iya lissafi, shi yasa. To nawa iyawa suka yi jiya? Sahabbai akwai waɗanda sun iya wannan lissafin, sun koya ga hannun Yahudawa waɗanda suke garin Madina, suna iya lissafin wata da komi. Amma ko ba Allah Maɗaukakin Sarki bai yarda da haka ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su aje wannan lissafin da kuma wannan rubuce-rubucen da ake a yi a gano wata nawa zai yi da sauransu, su tsaya su dubi wata. Magana dai, in an ga wata a aje azumi a yi sallah. In ba a ga wata ba, to al'umma a cika, a ji tsoro Allah, a cika azumi 30. Wannan ita ce magana mafi tabbatuwa. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azuminmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi ibadodinmu, ya gafarta muna, sa'an nan ya haɗa kanmu al'ummar musulmi mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wannan saɓani da muke fama da shi cikin komi, mun raba masallatai, mun raba majalisan karatu, mun raba komi. Azumin ma da muke yi tare yanzu gashi ya zo yana son a rabu, sallah ta taho ita ma kanta a rabu, cikin komai ya zamanto ba a tafiya tare al'umma ɗaya. To uwa musulmi, mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya muna maganin wannan musibar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Zai kasance kamar istidraki ga maganar guest speaker na wannan taron, wato Dr. Ibrahim Liman Sifawa, wanda yake sanannen malami ne gare mu a cikin babban birnin Sokoto. Babu shakka yana daga cikin manufofin rubuta wannan littafin kiran al'ummar musulmi zuwa ga haɗin kai da kuma zaman lafiya. Mun san da cewa tun lokacin wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan shekaru kalilan an samu bambance-bambancen ra'ayoya, wanda daga baya aka samu tsirar ƙungiyoyi daban-daban masu fahimta daban-daban, wanda duk da khalifan manzon Allah as-Siddiqul Akbar, wato Abubakar, da kuma Amirul Mu'minin Al-Faruq, da waɗanda suka biyo bayan shi kamar Usmanu bin Affan da Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda, ba su iya su gama kan al'umma a kasance abu ɗaya ba. Hasali ma a lokutan su har yaƙe-yaƙe aka samu, wanda Umar Al-Faruq mun san ma kashe shi aka yi. Bugu da ƙari, Usmanu mun san shi ma kashe shi aka yi. Sa'annan Ali bin Abi Talib shi ma kashe shi aka yi, wanda biyu na ƙarshen nan masu iddi'a'in musulunci suka kashe su. Shi kuma guda, wato Umar Al-Faruq, wani ba majusi ne ya kashe shi. To an samu saɓani wanda yake mai yawa a lokutan, amma da yake lokuta ne na mutane waɗanda suke suna tare da ikhlasi cikakke, sai suka yi managing abin, ya kasance addinin musulunci bai roshe tun daga gare su ba. Suka aje soye-soyen rayukansu a gefe, suka aje bambance-bambancen da ke tsakaninsu a gefe, suka tallabi addinin musulunci domin al'ummomin da za su zo gaba. Daga cikin sojojin da suka yaƙi Ali bin Abi Talib, alal misali, akwai Zubairu bin al-Awwam, sa'annan akwai Talha ibn Ubaidillah. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suke ganin Ali yana akan kuskure bisa ga abin da ya faru a wannan lokacin. Amma lokacin da Ali ya duka ya gansu, ga su an kashe su, an sare su, ga su kwance cikin jini, sai ya fashe da kuka. Ya ce ina ma a ce uwar Ali bata haifi Ali ba, ina ma a ce Ali ya kasance wani abu can wanda ake mantawa da shi, ya zama wani dutse ko wani ice ko wani abu can wanda ma babu ko wanda ya san da kasancewa shi a cikin duniya. Kuka yake, ya ce wannan shine Annabi ke faɗin Man sarrahu an yanzura ila ahli aljanna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Yace wannan shine annabi ke faɗin wanda ke so ya ga dan aljanna na tafiya da kafafuwan shi, to yayi dubi zuwa ga Talha dan Ubaidillah. Yace to gashi ko an kashe shi a nan. Wannan kuma shine dan gwaggwar manzon Allah, Ibn Safiya, shine dogarin manzon Allah. Yace annabi ya ce mutum 10 suna cikin aljanna, suna da certificate na aljanna to a nan duniya. Yace Talha ibn Ubaidillah yana cikin su, sannan Zubairu bin al-Awwam yana cikin su. Yace yau ku gani na jagoranci rundunar da za ta kashe waɗannan mutane. Sai ya aza kai, ya aza hannu ga kai yana kuka. Yace ina ma a ce ma Ali bai ya zama mantuwa abin mantawa. Wannan bai sa ya ƙi yin adalci bai ce ai waɗancan mutanen su ne manzon Allah ya la'anta da sauransu. Alhalin kasancewa suna yaƙin shi yana yaƙin su, amma bai sa ainihin ya kasa ya yi adalci ya faɗi gaskiya a kansu ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada mu yarda da bambancin mu ya kasance muna wani dalili wanda zai sa addinin musulunci ya rushe a ainihin ga hannunmu. Annabi ya ce zamani dama zai zo wanda Allah ma ba a faɗi a doron ƙasa. Wani ma dattijo sai an zo an ce mishi Allahu ya ce ya taɓa jin kalmar da daɗewa amma bai san ma'anarta ba. To kada mu zamo al'umma wadda daga gare mu addini zai kasance haka. Kada mu yadda da matsala ta dubin wata ta haɗa mu ta kasance mu da dalilin faɗa. Malamai waɗanda su ne iyaye gare mu, su ne kuma shugabanni gare mu na addini, ina kira gare su da su ji tsoron Allah, su karantar da mu tsabar gaskiya bisa ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda nake kira ga shugabanni su ko da su sauke amana wadda take a kansu, su sauke amana wadda take a kansu, su tsayu akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu akan shi. Labudda duk al'ummar da ta kauce makarantar Annabi wallahi za ta halaka ne. Na ji daɗin bayanin da babanmu wa mataimaki wakilin mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, na ji daɗin bayanin da ya na cewa yanzu an cimma matsaya ga baki na cewa a yi dubin wata, domin babu shakka a cikin littafi shine abin da na tabbatar. Dukkanin wani abu da za a yi amfani da shi domin tabbatar da cewa wata ya tsayu, in dai ba dubin watan nan da annabi ya yi ba, to wannan abin rusashe ne. Malamai sun yi bayani akan haka. Yana cikin Majmu'atul Fatawa na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana tabbatar da haka. Yana cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi shi ma yana tabbatar da haka. Yana cikin littafin Sharhul Muhazzabi Al-Majmu' na Imam An-Nawawi shi ma yana tabbatar da haka. Yana cikin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajar Al-Asqalani shi ma yana tabbatar da haka. Don haka dukkanin malaman sunna sun tafi akan haka. Har ma Imam Malik, kamar yadda babban malamin tafsiri Imam Al-Qurtubi yake tabbatarwa, ya ce labudda ne ga kowaɗanne jagorori su jagoranci mutane na harkar wata bisa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Ya ce to ba a aiki da zancen masu dubin taurari, bai cikin abin da musulunci ya yarda da shi kwata-kwata. Ba wai musulunci ya hana a yi ilimin astronomy ba, ya yarda, to amma kuma a yi amfani da shi wajen dubin wata musulunci bai yarda ba. Wasu suna cewa wannan ai yana cikin technological advancement na wannan zamanin, tunda dubin wata sai ka duba sama, ta yiwu ka ga wani abu mai kamar wata ka ɗauka wata ne, to amma kuma wannan calculation ne za a yi a tabbatar da ganin wata, wanda malaman astronomy ɗin matabbata sun tabbatar da cewa ƙarya ne, ba duniya wanda ke iya sanin radda wata zai fito. Ana dai iya predicting, a yi lissafi a gano sadda ya kamata ya fito, to amma akwai abin da suke kira horizon. Wannan matsalar ta horizon ɗin ita take hana a tabbatar da cewa ga daidai lokacin da watan zai iya fitowa. Don haka suka kore ma yiwuwar cewa wai za a iya tabbatar da wata ta hanyar amfani da ilimin astronomy. Bugu da ƙari, malaman musulunci gabaki ɗaya sun ce annabi cewa ya sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, ku yi azumi, ku ɗauki azumi idan kun ga wata, haka ma ku aji azumi idan kun ga wata. Bai ce ai amfani da ilimin hisabi ba. Sai suka ce ya ce to ai inna ummatun ummiya, mu al'umma ce ummiya, la naktubu wa la nahsubu. Suka ce ai ba mu iya rubutu ba ko ba mu iya lissafi ba, don haka mu yi amfani da dubin wata. Suka ce to in al'umma da ta iya rubutu da lissafi ta zo, ita kuma sai ta yi amfani da ilimin astronomy. To sai aka tabbatar musu malamai tun daga As-Siddiqul Akbar har zuwa dan autan malaman musulunci babu wanda ya fassara wannan hadisi a matsayin haka. Dukkanin malamai sun tabbatar da cewa lokacin annabi akwai waɗanda sun iya su rubuta, sannan akwai waɗanda sun iya su lissafa. Duk wanda ya iya lissafin gado yana iya lissafi na wannan ya gane wata na iya akwai possibility na tsayuwar shi ko rashin possibility. Domin wanda ya ɗauki formulan da suke amfani da ta zai tarar da cewa yaro ɗan JS3 secondary zai ma iya aikata wannan. To amma ka dubi lissafi na ilimin gado yadda yake very complex, ka dubi yadda professor suke kara kaina da lissafi na ilimin gado. To a lokacin annabi sahabban da suka iya lissafin ilimin gado sun wuce a ƙirga, don haka sun iya lissafin, kuma cikinsu akwai waɗanda suka iya rubutu. Sannan lissafin suna cewa to ai lissafin da ake magana na astronomy, To lissafin astronomy babu shakka a lokacin Annabi akwai waɗanda suka iya shi kamar yadda yake yanzu. Sannan kalilan suka iya shi a lokacin Annabi, kamar yadda ko a wannan lokacin kalilan suka iya shi. Sai ka share faɗin jiha ɗaya ka ga bai wuce mutum ɗaya zuwa biyu waɗanda suke iya su yi wannan lissafi. Wata jihar ma sai ka ga babu ma wanda ya iya. To bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu ƴan uwa musulmi da cewa dubin wata ake yi, kuma alhamdulillahi wannan ita ce matsaya wadda aka tsayu a kanta na cewa duka wata hanya an soke ta. Daga ƙarshe ina ɗan ƙara lura mu game da wannan kalandar da ake bugun gaba da cewa Saudiya da ita take amfani, Ummul Qura Islamic Calendar, wadda babu shakka ba haka lamari yake ba. Babban mufti na ainihin ƙasar ta Saudiya a lokacin shi, Allamatul Jazira bin Baz, da ma kuma wanda ya gaje shi, Muhammad bin Salih Al-Usaimin, duka gabaki ɗaya sun tabbatar. Ina da takardarsu wadda suka turo da kansu suka yada ga duniya, sannan da ita kanta ƙasar ta Saudiya, cewa suna masu shaida muna kuma suna masu tabbatar muna da cewa babu shakka ba da wannan kalandar suke amfani ba, suna amfani ne da kalanda ta dubin wata ga ainihin al'amuransu da suka shafi addini. Ina fatar an fahimci wannan. Wannan kalanda suna amfani da ita ne ga al'amura na ofis, musamman ma tashin jirgi a airport. Kai ne 28 ga wata, kana son bayan sati ɗaya ka yi traveling. Shin ka san watan 29 zai yi ko 30? Baka sani ba. To ya za a yi ka rubuta date na rada zaka traveling? In ka rubuta shi, idan wata ya yi 30 fa? In ka ɗauke shi 30, idan 29 fa? Sai suka ce to za su yi amfani da kalanda rubutacciya wajen aikin ofis, amma wajen ayyuka na addini, azumi da sauransu, to za a yi dubin wata. Har ma suka shirya da hukumomi guda shida a cikin ƙasar ta Saudiya. Wani ainihin branch nasu yana Asir, wani yana Tabuka, wani yana ina, haka sun kasa su cewa duk wanda ya ga wata ya zo ka musu shaida. Su da shi suke amfani su yi aiki na addini. Ita kalanda aikin ofis ne kurum suke yi da ita, maimakon amfani da January, February, March. January sunan gunki ne, February sunan gunki ne, March sunan gunki ne, April sunan gunki ne, June sunan gunki ne, July sunan shugaban kafirai ne, August sunan shugaban kafirai ne. Suka ce to ba su yarda da amfani da irin waɗannan sunayen na gumaka da kuma sunayen na kafirai ba. Don haka sun takaitar da lamari, za su ƙirƙiro wata kalanda wadda za su rinka amfani da ita wajen aikin ofis, wannan kuma suna amfani da ita wajen abin da ya shafi addini. Da fatar an fahimci wannan. Don haka ina kira ga al'umma da mu haɗa kan wuri ɗaya, kada mu rarraba kawunanmu. Duk al'umma da ta tsinci kanta yadda musulmi muka tsinci kanmu a yau, al'umma ce mai ban tausayi. A ko ina kisan mu ake yi, a ko ina kiran mu ake da miyagun sunaye, a ko ina musibu dai ga sunan sun mu addinin musulunci. To bai kamata a ce mun dawo muna rikici rikici irin wannan ma na ganin wata ba tsakaninmu. Kun ga alal misali mun raba masallatayenmu na sallah, wannan ƙungiyar ganata, waccan ganata, waccan ganata, waccan ganata. To yanzu wannan rabe-raben na masallatai ya zama common. To yanzu sakan bashin da rushe addinin musulunci kuma za mu raba azumin mu, waɗancan garan da suke nasu, waɗancan garan da suke nasu, sannu sannu duka abin da muke sharing in common sai mun koma mun rushe, kowa yana yin nashi daban-daban, wanda wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya isko al'amarin al'umma ta wuri ɗaya yayi sanadiyar rabuwarsu, to Allah madaukakin sarki shi kuma yayi kace-kace da al'amura ne. Kun ga wannan al'amari ne mai girma. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Karamar lacca kenan bayan lacca babban bako mai jawabi, kuma alhamdulillahi an amfana.